Hulla wasu itatuwa ne da wannan malamin ya samo su. Su kuma me amfaninsu? Suna da tasiri akan duk mutumin da kitse da tumbi. Malam, ku ba mu hulla mana da maganin ido da atriyaq. Shi kuma hulla wasu ganyayyaki ne aka samo su aka hada. Duk mutumin da yake da matsala na lalura guda huɗu a jikinsa, hulla tana warkar da shi kuma tana warwarewa da izinin Allah. Na farko, mutumin da yake da matsalar ciki, duk abin da ya ci sai ya bata masa ciki. Da mutumin da yake da ƙiba, ba wai ƙiban ne zai ragu ba, kitsen jikinsa ne zai sauka. Da mutumin da yake da matsala na cutar bawasil, ita ce cutar basir. Da mutumin da yake da matsala na ƙurha, idan har zai ɗauki waɗannan mukawwanat da ya haɗa su suka zama kulla, za ka dinga ɗauka kana tafasa shi kamar shayi kana sha. Ya ce duk wani ciwon da yake jikinka da kasala da mutuwan jiki da kitse da tumbi, namiji ne ko mace, hatta ƙananan yara waɗanda suke da ƙiba, in ana tafasa musu hulla suna sha, to insha Allahu ta'ala cikin ƙanƙanin lokaci. Da mutumin da yake yawan samun kasala, yawan ciwon jiki, yana yawan tafasa hulla yana sha, da izinin Allah zai samu sauƙi. To ita wannan hulla menene maganinta, kuma da wasu abubuwa aka hada aka yi amfani da su? Wasu ganyayyakin za a samu muna da su, wasu ganyayyakin kuma ba lallai ne a samu muna da su ba, amma wasu ta iya yiwuwa muna da su ba mu san su da yaren ba ne. Yanzu kamar misali zan mana tambaya, akwai wani ice muna da shi a ƙasar nan, amma kuma ga sunansa da Larabci. Me sunan ir'ir? Ir'ir. Banda kai malam, banda kai. Ir'ir.
Ainun ra'un, ainun ra'un.
Ainun ra'un, ainun ra'un. Ir'ir. Duk wanda ya amsa mun zan bashi motar mara biyu ko na man shafi'u, ko kuma ga liman can yayi fakin, ko in ba da naka liman. Ba a san shi ba? Da turanci sunansa Juniper. Juniper, spell it. J U A A J aha N A A.
Juniper.
Juniper. Junifer. Juniper. To ai na ji na?
Niper.
Ok, na gane. Ai ɗazu da gwari ka faɗa. Ok, da nufanci ya faɗa. Yau duk maganin da Larabawa suke haɗawa sai kowa iya haɗawa a cikinku. Dama shi Balarabe ba mugu ba ne. Duk abin da ya haɗa magani sai ya ce ga ingredient, ya haɗa kaza, mukawwanat kaza da kaza. Wannan shine hullatu hulla, sai sa sunansa almusa. Mukawwanat da ya amfani da shi na farko akwai sanamaki. Ko rubuta? Na biyu akwai babunaj. Na uku akwai malisa, wani ganye ne za ku ji shi yana ƙanshi, za ka yanke shi kamar ganyen shayi yake amma yana da ƙanshi. Ka san shi? Akwai maramiya.
Akwai za'atar. Akwai bardaqush. Su ne ya haɗa suka zama wannan hullatu Musa ko hallatu Musa. Wannan yana da tasiri sosai game da mutumin da yake da matsala na rikicin ciki. Wannan the same wannan malami da ake ce masa Sheikh Ibrahimul Musa shine kuma yayi wani magani ana ce masa naqdul mushaqqal, abin da yake warware matsaloli. Wannan magani yana da tasiri sosai akan mata da suke da matsala na junnu, ko mata da suke da matsala na ainu ko sihir, ko mutumin da gidansa yake da fama da matsaloli. Amma shi naqdul mushaqqal bakhur ɗinsa ake yi, ba cinsa ake yi ba. Hayaki kuma hayaki ba a yin hayaki ka rufe kanka. Da wannan kun ga shine ma'ajum wanda ɗazu na gaya muku ku haɗa shi da wannan garin qussul hindi. Kun gan shi as-sihir wa athar, as-sihiru wa atharahu. Wannan yana da tasiri sosai da sosai akan abin da ya shafi hatta masu cutan hanta da koda yana musu tasiri, hatta masu cuta na sartan, kansa. In ka haɗa wannan combination da na faɗa na ɗazu, na ce a sa wannan ɗaya ko a sa habba ko sai a sa mene? Magarya. Yana da tasiri. Amma wannan ko na gaya muku ku haɗa ma ba za ku yi haɗawa ba. Kun san dalili? Dabino ajiwa ake busar da shi a niƙa shi, a haɗa shi da kuma zuma, zuman da aka ciro shi aka kiwata zuman da ya ci fure na ganyen magarya, furen magarya. Suna ce masa attiriyaq. Allah ya sa mu dace.